أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. A gurguje, wannan saƙo ne na musamman zuwa ga shugaban masu shirya fina-finai, Afakallahu ake ce mishi ko wane ne, amma dai na ji ana mashi laƙabi da Afakallah. Wannan saƙo na ɗaya zuwa gare shi, saƙo na biyu zuwa ga gwamnatoci, musamman gwamnatin jihar Kano. Duk da ban san wancan fim ɗin da ake ta ƙoƙarin fito da shi, ban san waye, wata jiha ce take da alhakin yin fim ɗin ba, duk da na san mafi yawancin tushen fina-finai a Kano ne. To koma a ina ne su wayannan, shi darakta na shirya fina-finai ko Afakallahu ne, ina tura saƙo zuwa gare shi. Duk da na ji wasu bayanai zuwa da na ji a social media bayan bidiyon da aka sake nawa jiya game da wancan fim ɗin da ake so a fitar da shi na batsa, da ake so a yaɗa fasadi da maɗigo da zinace-zinace da kuma rashin tarbiyya da kuma yunƙurin rusa mana addini da al'ada. Ina kira zuwa ga shi shugaban masu yaɗa fina-finai, shi Afakallahu. Akwai a duk da na san akwai ƙoƙarin da suke yi wajen ƙoƙarin tace fina-finai. Fim dai a arewacin Najeriya yana da wahala a iya hana shi, yana da wahala. Sai dai illa iyaka hanyar da za a bi a tsarkake shi ko a inganta hanyar da kuma tace masu hankali da tarbiyya da ya kamata su riƙa wato ainihin faɗakarwa ta wannan hanya. Wanda harkan fim yana daga cikin hanya mafi sauri wajen isar da saƙo da kuma harkan masu waƙoƙi, musamman shi harkan fim ɗin. To saboda haka idan harkan fim ya zama ita ce hanya mafi sauri wajen isar da saƙonni, to ina ga inganta harkan da kuma gyara harkan zai taimaka ma tarbiyyan al'umma da kuma addininmu. Wanda da a ce fina-finan Hausa sun mayar da hankali kamar yadda suke yi a baya, a shekarun baya, wajen kula da al'ada da tarbiyya da sauransu, da kuma ɗauko ƙissoshi wanda suke faruwa ma da magabata, akan ƙaddamar da su a cikin fim domin ya zama izina da darasi. Idan da wannan za su mayar da hankali a kai, to hakan sai ya fi kawo mana zaman lafiya a arewa da kuma aminci da kuma wato ainihin magance matsaloli irin ta zaman kashe wando da shaye-shaye da sauransu. To ina miƙa wannan saƙo na musamman zuwa ga shi wannan Afakallah da a yi ƙoƙari su ji tsoron Allah, su sani kuma Allah zai tambaye su. Idan kai sanadiyan hallakan mutum ɗaya, wannan mutumin da kai sanadiyyar hallaka, kana da zunubin hallakar da shi, kana da zunubin da ya yi duk abin da ya je yi wanda ya zama kai ne sila, kana da kamasho a kai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni zuwa ga alheri kaman ya aikata ne, kaman shi ne ya aikata. Haka nan ma bil aksi, man dalla ala sharri zai zama shi ma ka fa'ilihi kenan. Akasin abin da Annabi ya faɗa, zai zama duk wanda ya nuni zuwa ga sharri yana da kamasho kamar wanda ya aikata ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu zama mabuɗin alheri. Daga cikin mutane akwai mabuɗan alheri, daga cikin mutane akwai mabuɗan sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kasance daga cikin mutane masu buɗe alheri. Saboda haka dukkan mutanen da suke harkan fina-finai da kuma harka ta waƙe da sauransu, waƙoƙi da sauransu, da kaɗe-kaɗe da sauransu, ku sani iya hallakar da take samun al'umma da gurɓacewar tarbiyyansu, dukkan wanda ya zama silan fim ɗinka ko silar waƙarka ya lalace, ya gurɓace, ya rabu da Allah, ya rabu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da kwamisho da sakamakon wannan abin da ya aikata saboda kai ne sila. Akwai hadisi da ya tabbata cewa farkon wanda ya fara yin kisa a duniya shine Kabila. Aka ce ba wanda zai yi kisa a duniyar nan face Kabila yana da kwamisho ɗin kisan da dukkan al'umma suka yi. To kaga ashe idan ya zama na wanda ya fara sunnanta abu Ya sunnanta ta ta yaɗa a duniya, wani ya zo ya ɗabbaƙa ta, to yana da wato sakamakon wannan abu. Haka nan ma alheri, ba alheri ba ne in ka ɗabbaƙa ake da sakamakonsa, kamar yadda ake cewa akwai sadaka jariya, sadaka da za ta gudana. Sannan ma haka nan ma akwai zunubi jariya, wato zunubin za ta gudana wanda bayan mutuwarka tana gudana. Ta sunnatar da sharri cikin al'umma da gurɓata tarbiyyar al'umma da rusa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ka sani wannan kamasho ɗin bayan mutuwarka za ta ci gaba da yaɗuwa. Mutanen da suka ɗauki sunnar da ka aje musu za su ci gaba da yin ta, kuma kai kuma za ka ci gaba da samun mummunan sakamako a wajen Allah saboda kai ka fara tallata ta. Dukkan wanda kuka yi sanadiyya suka lalace, Allah zai tambaye ku komai yawan su, komai karantan su. Da haka Afakallahu, a matsayinka na wanda yake jagoran tantance fina-finai, mun san a wasu ɓangarorin muna ganin iya ƙoƙarinka, amma wannan karan kar a ɗauki wannan lamarin da wasa ta fuskan barin wannan fim ɗin da yake da baɗala ya fita cikin al'ummar musulmi. Muna tsoron tarbiyyar yaranmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu da matanmu. Wannan abu ya tada mutane da hankali ƙwarai da gaske. Kuma wannan mun san so mun taɓa ne cikin abin da ake shirin yaɗawa cikin arewa domin gurɓata tarbiyyarmu da al'adarmu. Kuma ana latsawa ne a ga jini ko zai fito, za mu yi magana ba za mu yi, in mun shiru za su fitar da shi, za kuma su ci gaba da fitar da dubunnan irin ire-iren wayannan fina-finan. To saboda haka dole maganganunmu shi zai sa hakan ya zamanto an tsorata, an kuma ɗau izina wajen yaɗa wa'innan wato fasadi. Saboda haka wannan saƙo ce ta musamman zuwa ga shi shugaban tace fina-finan. Muna kira gare shi ji tsoron Allah, kuma ya sani Allah zai tsaye da shi gobe kiyama ya mishi tambayoyi game da abubuwan da ake a fina-finai da sauransu da iskancin da ake yi, wanda fasadin da suke yaɗawa ya fi alheran da ake tunani dubu dubu, ya fi shi yawa. Saboda haka ba ma goyon baya kuma ba za mu yi shiru ba, za mu ci gaba da sa ido mu ga matakan da za a ɗauka akan wa'innan miyagun mutane da suka fitar da bidiyo mafi muni wanda ake so a yaɗa shi cikin arewacin Najeriya. Allah ta'ala muke roƙo ya shiryar da mu, ya mana tawfiki, ya ganar da wa'innan mutane masu ƙoƙarin lalata tarbiyyar mu. Allah ya shiryar da su ya kuma kawo mana ƙarshen wannan wato tashin tashin da ake so a yaɗa a arewa. Saboda haka wannan shine jawabin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.